Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke cikin littafin nan mai suna Zama da Kishiya, wallafar Fido. Idan kuna tare da ni mai gabatarwa daga kai tsaye daga Autar Suya YouTube channel, mun tsaya ne inda Falmata ta tafi gidan yayar tata don sanar da ita cewa za a yi mata kishiya. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, sannan kuma ku riƙa mana comment, shi zai ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku wannan daddaɗan littafin. Yau dai an wayi gari walima ake, kuma Nasir ya buƙaci Falmata ta je. Bata so haka ba, amma don kar ta ɓata masa rai. Shi kuma a nashi tunanin kar danginsa su ga laifinta na ƙin zuwanta a samu abin tsegumi a family. Haka ta kira Anti Amina ta mata bayani. Anti Amina ta ce mata ta shirya, ga ta nan zuwa, za ta shirya ita ma su tafi tare. Haka ko Falmata ta gyara gida, sai ƙamshin da ke tashi a ciki. Wanka ta shiga ta yi, shiryawa ta yi, ƙamshi kawai ke tashi a jikinta. Zama ta yi tana jiran isowa Anti Amina. Salam ta jiyo ana yi, ta fita ta yi ta ga Anti Amina da wata mata tare da su, ta ce su wuto ciki ba tare da ɓata lokaci ba. Amina ta gabatar da Maryam gurin Falmata. "Falmata, wannan ɗiyar neighbors ɗinmu ce, sana'ar makeup take, so nike ta gyara min ke ki fi amarya kyau." "Kai anti, kin taɓa ganin inda aka fi amarya kyau? Ko ba a taɓa ba, yau za a gani." Zama Falmata ta yi, Maryam ta fara aikinta. Uban kwalliya ce mata Falmata wanda ido baya iya ɗaukawa, inda ganin guda ka taɓa ma Falmata, to yau inda ka ganta ba za ka gane ta ba. Anti ce ke zaɓo mata kaya, wani haɗaɗɗen gown ta ciro mata red color da net baƙi mai duwatsu, ba ƙaramin haɗuwa kayan suka yi ba. Haishu ta ɗauko mata baƙi, sai purse ɗinta ubansu red. Ido Falmata ta zaro, "Kai anti, ina za ni da wa'innan kaya? Walima fa ce za a yi, ba dinner ba." "Ina ruwanki da walima ce ke? So fa nike yi ki haska gurin." Kayan ta saka, Maryam ta ɗaura mata bakin head ɗin. Wow, ba ƙaramin kyau Falmata ta yi ba. Falmata chocolate color ce, idanunta manya-manya wa'inda ke ba Hajiya tsoro, ƙaramin baki gare ta mai ɗauke da pink lips, hancinta har baka. Tsayi gare ta mai ɗauke da jiki madaidaici, ga boobs masha Allah, hips ma masha Allah. Wow, Falmata ta haɗu ta ko'ina, ba wanda zai kalle ta bai ji ya sake son kallonta ba. Tsaye ta yi ta tashi, daga anti har Maryam baki sake soke suke kallonta, har kunya ta ji yanda suke kallonta. Ita ma bakin mirror ta je, masha Allah kawai ta iya furtawa. Maryam ce ta fara yi ma anti, but ita simple one aka mata. Ta gama shirya anti, ita ma ta makanta ta shirya, duka sai wani uban kamshi suke yi. Tsakiya suka sa Falmata rigarta, sai cas cas kawai take yi tana kyalli, duwatsun jiki na shanawa. Sa anti cordless ne dan ubansu ɗinkin riga da siket, su ma ba ƙaramin kyau suka yi ba. Sun iso falo kenan suka ci karo da Nasir yana shigowa. "A anti, ki ce an wuni lafiya?" "Lafiya ƙalau Nasir, ya hidimomi?" "Alhamdulillahi. Ina Falmata ɗin?" "Ana can an fara fa tun ɗazu. Falmata na ɗaki, mu muna waje ko isko mu, please kar da ku tauye hannu." Haka suka wuce suna dariyarsu, suka bar ta tsaye har zai shige ɗaki ta ce, "Darling, gani nan fa." Cak ya tsaya kamar an ɗauke wuta ne fa. Ta kawo ta yi ta zo gurinsa, hannunsa ta riƙe, wani iri ya ji a jikinsa yanda hannunta ya yi smooth, ga wani ƙamshi da take yi. "Darling, ka yi shiru." Sweetie, wai daman ke ce haka? Ai wannan shiga sai ta sumar da ni. Jifa yanda kika koma kamar amarya, ko waccan jakar da take kiran kanta amarya ina ta kamu ƙafarki? Baby sai wani fama take da koɗaɗɗen fuska an sha bleaching. Shh, ba shi na tambaye ka ba darling, haƙuri za ka yi da yadda daga gobe fa shi kenan ta zama matarka.
Na ji fuskarta ya buɗe. Masha Allah, na gode maka. Kiran wayan anti ya shigo wayarta. "Darling, mu tafi, ga anti na kira." Hannunta ya riƙe suka fita tare cikin motarsa suka shiga, su anti na baya, Falmata na gaba. Ba su tsaya ko ina ba sai GRA gidansu Laurat, a nan ake walima. Har an fara tsegumi ba a ga uwar gida ba da danginta ko ɗaya ba. Amarya ce ta yi fari da idanunta da suke wani ƙananu kamar na ƙeya ta ce, "Wa ya sanar mata? Kilan duk kishi ne." Ƙawarta guda ta ce, "Ho ho ho, mata duk za ta ji da shi don Nasir ya gama zama naki." Hehehe, suka kwashe da dariya irin ta 'yan bariki. Ba su gama rufe baki ba sai ga motar Nasir ta shigo gidan da yake filin gidan ake walima, cause yana da girma. Laura ce ta ce, "Me ya kawo Nasir yanzu a nan?" Bata gama rufe baki ba suka ga ya fito ya zo ya buɗe ma Falmata ƙofa, su kuma su anti sun fito baki sake kowa ke kallon su. Waya ya ɗauko ya kira Hajiya Baraka ya ce, "Hajiya, ga su Falmata nan a musu masauki." Kashe wayar ya yi. Hajiya ce ta tura mutane a zo da su Falmata tsakiya su anti Amina suka sata. Kowa wurin masha Allah kawai yake faɗa, cause tun da suka ganta da ango sun san uwar gida ce. Shi ai bai wuce ba sai da ya tabbatar da sun zauna an musu tarban kyau. Kishi ne ya cika Laurat na take ji ta raina kanta, cause ko ita ta jinjina haɗuwar Falmata, ita ma ganin take ba ta wani haɗu ba da kanta. 'Yan tsegumi sai cewa suke, ai wannan tafi amarya kyau da haɗuwa, in ba jaraba na namiji ba me zai yi da wannan Laurat ɗin? Haka aka gama walima cikin tattaku kaya kam su Falmata sun sha ido dan ba a nuna musu komai ba. Ta magana Hajiya Baraka su yi haraka ta mutunci kar da dangin Falmata su raina su, shi yasa aka cika su da souvenirs da sauransu. Nasir ne ya dawo ɗaukar su, abin da ya ƙara ba amarya da dangin shi haushi, shi ya ko kawo su kuma ya zo ɗaukar su kamar ita ce amaryar. Tsaki, aikin banza, duk wannan rawan kai ka kusa dainawa shi. Gida ya je ya biya ya aje su anti sannan ya wuce gida da sweetinsa. Tana isa ɗaki ta faɗa, duk ta gaji, da ƙyar ta iya cire kayan jikinta. Toilet ta faɗa ta yi wanka ta dawo ta shirya cikin kaya marasa nauyi. Falo ta wuce ta zauna tana jiran fitowarsa. Cikin tirikwata ya fito da white singlet. "Sannu uwar gida ta, na san kin gaji ko? Wallahi kuwa bara na tashi in ɗebo mana abinci. Wallahi kowa dan kin kyauta, cause wata masifa yunwa nake ji." "To fa, ai na zata ango baya jin yunwa." Tsaki ya ja, "Kin ga matsalata da ke, kin iya tsokana." Haka ta wuce tana dariyarsa. Abinci ta ɗebo, rice and stew, sai juice ɗin da ta ɗauko a fridge da ruwa. Suna cikin ci sai kawai ta ji hawaye na zuba a idonta. Niyanta cak ya ji ya tsaya, duniya da akwai abin da ya tsana ya ga zubar hawayen Falmata. Hannunta ya kamo, "Sweetie, me ke faruwa? Wa ya taɓa min ke? Please ki yi mana, ni ne na ɓata miki rai?" Hawayenta ta share. "Yanzu shikenan darling, daga yau sharing ɗinka za a dinga yi? Daga yau ba da ni kaɗai za ka ci abinci ba, ba da ni kaɗai za ka yi wasa ba. Yanzu duk abin da kake min sai ka mata." Kuka ta fashe da shi, duk dabircewa ya yi cause ya san yes, maganar ta gaskiya ce in dai har zai yi adalci tsakaninsu. But rarrashinta ya shiga yi da farfaɗa mata kalamai masu sanyi. A haka bacci ya sace ta, tana ta faman ajiyar zuciya. Ɗaki ya kai ta ya shimfiɗe ta ya mata addu'a sannan ya wuce ɗakinsa. Hajiya Baraka ta ce, "Lallai Laurat kina da aiki a gabanki. Wallahi yarinyar nan ta fi ki komai, dole Nasir ya ta rawan kai a kanta. Gaskiya zama bai gan mu ba." "Ya za a yi, Hajiya?" Yanda aka saba za a yi. Inda na gane Hausarki, mu kai ta gurin tsormuku kenan." "Eh, ba ma ita kaɗai ba, har Nasir ɗin, shi uwar shi ba ta da matsala cause a hannu take, sai yadda muka yi da ita." "That's my mom, but ki bari na je na gani yanda zaman zai kasance, cause a san yanda za a ɓullo ma al'amarin." Haka ma ya yi. Wata ƙawar Hajiya da ke gefe ta ce, ta yi tsaki, "Wai abin haushi, ji fa rigar da ta sa irin mai tsada in nan ne. Anya ko a lefanki ban ga irinsu ba." Hajiya Baraka ta ce, ta yi tsaki, "Ba ni da munafukai, buri na dai na ga an ɗaura auren nan."
Asuba ta gari inda yau ya kama ɗaurin auren Laurat da Nasir a masallacin Juma'a da yake GRA bayan sallah azuhar. Tun da safe su anti suka zo ita da Maryam, yau kam da motarta ta zo. Aikin gida suka shiga yi, duk da gidan ba wani gyara za a masa ba, sai dai abin da ba a rasa ba. Kicin suka nufa, dambun shinkafa suka yi da zogale da miyan kayan ciki, sai jollof mai cike da spices da naman kaza. Kunun aya suka yi da zoɓo, kuma akwai drinks inda aka siyo. Wow, kar ku so ku ji yanda kicin ɗin ya ɗau ƙamshi. Cikin manya-manyan food flask suka juye kunun ayan da zoɓo suka saka a fridge. Suna gamawa suka gyara falo, kujerun falo suka canza ma zaman su, black and red curtains suka canza mata red color, sai center carpet black mai kwalliyar red a ciki. Wow, falon ya haɗu. Ɗakin Falmata all shiga nata kwalliyar ɗaki pink and purple daga kan falling ɗinta, kujeru ɗakinta, bedsheet, komai nata equal ya yi kyau, wani daddaɗan ƙamshi ke tashi da sanyin AC. Hamdala suka yi. Falmata ce ta ce, "Anti, mu je mu yi wanka ko?" A Falmata, gara mu fara cin abinci, in ya so mu yi wankan, da mun yi wanka mu zo mu ci abinci, zufa ya ƙara feso mana. To anti, bari na dai ba. Maryam ce ta ce, "A'a, bari na je na ɗebo mana." Duka biyu ta ɗebo musu a ƙananan tire, a tare suka ci suka yi hani'an. Daidai lokacin ƙarfe 1 Maryam ce ta ce, "Wai anti, ango ba zai dawo ya shirya ba? Ba na ji an ce 2 za a ɗaura aure ba?" Eh, haka ne, but ba a nan zai shirya ba. Anti ce da ke shingiɗe ta taso da sauri, "To a ina zai shirya in ba a gidan nan ba?" Falmata ce ta ce, "Wai Hajiya ta ce a gurinta zai shirya don ba ta yarda da ni ba. Kan na toshe sa wai ya ce ya fasa auren." Tsaki kawai ta yi, aikin banza can su ƙarata. Wanka suka yi suka shirya cikin kaya marasa nauyi, sallah suka yi gaba ɗaya falo suka fito. Falmata ce ta ce, "Anti, bara na je na gyara ma Nasir ɗakinsa." To a gyara da kyau, sai kin fito. Haka ta wuce ɗakin Nasir, ba wani gyara mai yawa ta yi ba. Bedsheet ta canza, ta kunna turaren wuta. Nan take ɗakin ya ɗau ƙamshi, toilet ta wanke da gyara shi. Ƙarfe 2 aka ɗaura auren Laurat A. Musa da Nasir Aminu Fako. Ɗaurin auren ya yi jama'a cause har da 'yan sa ido da 'yan tsegumi suka zo don jiya ma kunnensu da gani da gaske Laura ta yi aure. Bayan isha'i za a kai amarya cause ango ya ce ba zai yi wata bidi'a ba. Ba ƙaramin haushi Laura ta ji ba, wai a ce kamar ita Laura wai ba za a yi wani abu ba, dinner ba lunch, sai dai walima kawai. Hakan nan ta tsaki. Maman Fadila, "Wallahi anti Falmata tausayi take bani, ji nake kamar ba za ta iya zama da kishiya ba, har dai Laurat ba za ta iya hayaniya da ita ba. Ya za ta yi Maryam, haƙuri kawai za ta yi." Haka suke ta firansu har Falmata ta fito. "Sannu, har kin fito?" "Eh anti." Haka ta zauna suka ci gaba da fira sai 4 suka tashi, abinci suka ƙara ci, sannan suka ƙara watsa ruwa, sallah suka yi. Falmata, "Lafiya ango bai dawo ba?" "Ni ma shi na gani anti, bari na kira sa." Kiransa ta zaune yake da Umar abokinsa, yana ganin kiranta gabansa ne ya faɗi dum dum. Shi wallahi kunya ce ta hana shi komawa gida, cause bai san da wani ido zai kalle ta ba. Wai shi Nasir ya zama ango yau, har da in ya tuna su anti na gida yana cikin tunani wayar shi, wallahi kunya yake ji. Wayar ta ƙara ruri, ɗagawa ya yi calling, sanyin murya ya yi sallama. Ansawa ta yi, "Darling, an wuni lafiya, ya kuma aka ji da taro? To Allah ya sanya alkhairi ya bada zaman lafiya. Lafiya baka dawo ka ci abinci ba, kuma na san kana jin yunwa. Hello, kana ji na? Naga ka yi shiru." Ina jin ki, duk ya birkice. Please, I'm sorry sweetie, zan dawo, but wallahi kunyar ki ta hana ni dawowa. Please ki yi haƙuri kin ji?" Haƙurin me kake bani Nasir? Ai ba komai, ni dai ka dawo ka ci abinci. Bata jira me zai ce ba ta katse wayar. Lallai Falmata 'yar aljanna kike, Allah ya miki albarka. Nasir da akwai abin da ya fi 'yar aljanna za a kira Falmata. Ni dai tun wayona ban taɓa ganin mace mai dauriya da haƙuri irin ta ba. Da fa kafaɗarsa ya yi kai da ce ma abokina, Allah ya bar mana ita. Amin, thanks aboki. Anti, wai kin ji shi, wai kunya ta yake ji shi yasa.
Bai dawo ba. Ka ji min Nasir da shirme, to meye abun kunya a ciki? Kwalliya ake ma Falmata, ta yi kyau sosai duk da ba a mata yayi heavy irin na jiya ba. Cikin Swiss yar ubansu aka shirya ta, kallon dark blue da kwalliya ja a ciki, sarƙa ja tsaka da 'yan kunnenta na takalmi ja tsaya faɗu ko haɗuwarta ba ta lokaci ne ma. Ƙamshi kawai take yi. Su ma shiryawa suka yi cikin atamfa mai kyau, ba ƙaramin kyau suka yi ba. Ko da suka gama kintsawa da gyaran wuri, ana magrib sallah suka yo gaba ɗaya suka fito main falo zaman jiran amarya. Fira suke ta yi jefi-jefi, Maryam ce take ta ɗaukar su hoto, sun yi kyau sosai. Falmata ce ta ce, "Maryam, turo min na jiya." Haka ta tura mata. Anti ce ta ce, "Ai jiya na sha dariya yadda na ga 'yan amarya sun mutu gurin kallon ki kamar a cinye ki. Duk amarya ta tsargu ta ga ta ɗau na kuti, but an fita haɗuwa." Dariya suke, can suka ji hon na motoci. Maryam ce ta yi saurin duba agogo, ba dai amarya aka kawo ba tun yanzu, ko isha fa ba a yi ba. Sun suka sani da azababben halinsu. Ba su gama ruɗe baki ba suka ji an yi guda. "Salamu alaikum," suka yi su anti na ansa. Hajiya Asabe ce ta ce, "Halan ba mutane ba ne gidan, ana sallama an ƙyale mutane." Zara ce ta yi carab. "Au Hajiya, kin manta gidan da muka shigo ne? Halan ayarin da gayan 'yan zuru ne. In ba su da mara kuma ba su da maraba da Kirista, kin ga ko ina suka san wani darajar sallama." "A haka ne fa, na manta mana." Maganan ta ɓata masu antin rai, but sai suka ɗaure. Anti ce ta yi yafen ƙarfin hali ta ce, "Ayya, ku yi haƙuri, ai mun ansa ba ku dai ji ba. Sannun ku da zuwa, ku zazzauna." Aikin banza, to dama abu mu guri zama da kar a ba mu gurin zama sai mun zauna. Amarya dai muka kawo, zama daram, sai dai wacce kicin ki gida in ba ta yi hankali ba ta yi waje out. Su dai anti ba su taka komi ba, ba su ce musu komi ba, kicin suka nufa ɗauko musu abinci. Falmata dai suka bari gurin. Hajiya Asabe ta ce, "Laurat, wannan ya mutsatsen kishiyar taki jam a dai hasara abinci duk an bi an cika tumbi, but ba a iya ɗaukar ciki ba." Magana kawai suka ta saka mar Falmata. Duk abin da ake yi su anti na jiyowa daga kicin. Kulolin abinci suka jera musu da drinks. Zara ce ta yi saurin buɗe kula guda, wani daɗaɗɗen ƙamshi ya bugi hancinta wanda yaushe rabo da ta ji. Nan take abinci ya biya mata rai. Da sauri ta ɗauko plate da spoon za ta ɗiba. "Kai Zara, kina da hankali ko? Kin san abincin da zaki ci ko? Ba kya tsoro an sa magani ciki? Abincin 'yan zuru ne fa, ko dan baki ciki mu ci mu mutu gaba ɗaya har amaryar ke san su da baƙin hali da mugunta, na raba ki wallahi." Maryam ce ta ja tsaki, "Wallahi ya ishe ku haka. Haba haba, mutane kamar 'yan jaraba sai masifa kuke yi. Mutane tun zuwan ku sai ka ce gidan 'yan cabros kuka zo. To ku tuna nan gidan mutunci ne, bai yi kama da wanda kuka fito ba. In masifa kuke ji, ku bari ku koma inda kuka fito. Haka kawai mutum da gidansa ku wani ishe mu da surutun banza." Hajiya Asabe za ta yi magana Laura ta hana. Ana ta tunanin wai a ce wannan ƙaramar yarinya ke faɗa musu abin da suka ga dama. Aikin banza, in banda a zazzaɓi lokacin kawo amarya bai yi ba ku wani kwaso jiki kun zo kuna damun mutane. Please, ga ɗakin ta can, ku je ku aje ta, we need to rest, tunda dai ku kowa da ɗakinsa. Haka suka tashi sum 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 suka nufi ɗakin Laura. Ajiyan zuciya Falmata ta yi. Anti ce ta ce, "Sai haƙuri, wallahi ba duk lamarin ya kasance haka ba da ban ga 'yar iskar da za ta min maganar banza na ƙyale ta ba. Wallahi da ƙyar na ga na iya danna zuciyata." "Ayo, ai ni wallahi kasa daurewa ne, kin ga da na tanka musu sun yi shiru, daman sun zata shirin na tsoro ne." Falmata ce ta ce, "Please anti, ku yi haƙuri." Murmushi ta yi, "Ba komai, ni ba ma wannan ba, ya za a yi da abincin nan? Maryam, dan Allah ki yama baba mai gadi magana ya zo ki ta."
Shi kwasar abincin a kai ma almajirai, su suna buƙata. To anti. Haka suka kwasa kayan abincin. Sai tan ango ya dawo gida, ya yi tsit kamar ba kowa a ciki. Tsaye ya yi tsakiyar falo, ya kalli ɗakin uwar gida, ya kalli ta amarya, ya rasa wacce ƙofa zai nufa. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel cikin shirin namu na Zama da Kishiya. Kuna dai jin yadda take kayawa tsakanin 'yan uwan Laurat amarya tare da su Falmata. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da ni a cikin wannan shiri namu, don jin wani irin zama za su yi. Gashi dai tun kan a kawo ta suka fara magana zuwa gun boka da mahaifiyarta. Allah ya ci turbuƙi, Allah ya tsare Falmata da sharrin kishiya, amin.